To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Da fatan kuma za a gafarce mu bisa tsawaita a lokacin da muka yi. To, a yanzu mun shiga zagaye na biyu na shirin, inda muka karɓi bakuncin manya-manyan 'yan siyasa har guda biyu. Wato daga nan kusa da ni a tsakiya mun karɓi bakuncin Barista Ahmad Umar Faruk, wanda ɗan siyasa ne kuma wanda ya daɗe yana ba da gudumawa ta fuskoki daban-daban, sannan kuma lauya ne mai zaman kansa a Najeriya, kuma tsohon ɗan takarar gwamna ne ma a jihar Bauchi a 2023 da ta gabata, amma yanzu yana jam'iyyar APC. To barista, barka da shigowa cikin wannan shirin.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, sai kuma bakonmu na biyu, wanda a yanzu haka mun karɓi bakuncin shi, wato Comrade Jamilu Bawa, wanda shi ma matashin ɗan siyasa ne wanda yake wato ya daɗe yana ba da gudunmawa a jam'iyyarsa ta APC, wanda kuma yanzu haka yana tare da sanata, wanda kuma shine jagorar jam'iyyar ta APC a jihar Taraba, kuma shine shugaban kwamitin a wato ƙananan hukumomi na birnin tarayya Abuja. To Honorable ko Comrade Jamilu Bawa, barka da shigowa cikin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To alaikum salam. To a waɗannan su ne baƙin da za mu abin nan. Farko dai, kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari in fara muku barka da wannan wato rana ta 'yancin kan Najeriya a shekaru 65. To amma bari in fara da kai, barista. Ban sani ba ko ka bibiyi jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatar a safiyar yau, wanda ya taɓo a batutuwa daban-daban, inda ya yaba wa gwarazan da suka jagoranci wannan aiki na samar da 'yancin kai, su Dr. Nnamdi Azikiwe, su Sir Abubakar Tafawa Balewa, su Sardauna, Sir Ahmadu Bello, da dai suna nan da yawa, su Obafemi Awolowo da sauransu. Kamar ya ka kalli jawabin nasa a gurguje?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da yadda aka saba gani a kowane shekara inda ake murnar zagayowar shekaran samun 'yancin kai, shugabanni na ƙasa da na jihohi sukan yi tambihi bisa yadda ƙasar ta gudana. To kamar wannan shekara, shi shugaban ƙasa bayan ya yaba wasu gwarazan da suka ba da gudumawa da jininsu da lokutansu wajen ganin an samu wannan 'yancin kai, ya taɓo abubuwa da dama wadda gwamnatinsa ta yi. Ya yi ƙoƙarin ya kwatanta irin ci gaban da aka samu daga wancan lokaci zuwa wannan lokaci. Ya yi magana sosai a kan fannin ilimi, a fannin lafiya da sadarwa da dai shauransu, inda yake ƙoƙarin nuna cewa a lokacin da aka sami 'yancin kai akwai makarantar gaba da sakandare guda biyu ne a Najeriya, wato da Yaba Tech da wata daga cikin jami'o'in. Yake nuna a yanzu haka muna da jami'o'i sama da 200 da wasu abubuwa. Kuma ya nuna cewa a wannan gwamnati an samu ci gaba sosai ta fannin kiwon lafiya, ta yadda yanzu kiwon lafiya ya haɓaka har ya kai ga matakan samun kiwon lafiya na ƙasa-ƙasa sun yi kusa da jama'a. Ya yi tambihi akan yadda aka samu ci gaba ta fannin sadarwa da kiwon da harkar noma da dai shauransu. A taƙaice abin da Yawa, a taƙaice abin da dai shi shugaban ƙasa mai da hankali akai kenan.
suna da yawa. To bari in je ga Comrade Jamilu Bawa kafin mu shiga maganar ma 'yancin kan Najeriya da jawabin shugaban ƙasa da kila wasu abubuwa da APC ta samar. Bari in yi magana da bisa ga mai gidanka wanda kake aiki tare da shi, kuma shine ma jagoran ita wannan jam'iyya ta APC a jihar Taraba. A jiya jiya ya yi wani aiki na bajinta wanda ya tura ɗalibai zuwa wato ƙasashen duniya da za su yi karatu. Abinda aka san gwamnoni ke yi, ga sanata ya yi. Ina so ka yi mana tsokaci a taƙaice kafin mu shiga wancan bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wato kamar da ka tambaya kake kuma magana akan da cewa shi girma sanata da ababe da ya yi da kuma abubuwa da ya maybe abin da ya mai jiya. Shi sanata tun da ake ba a Taraba ba.
Ya ba gaya mana cikakken sunansa.
Sunan sanata, sunan shi David
Sanata David kenan.
Esu Jimkuta daga Taraba South.
Na'am.
So tun da ake ba Taraba kaɗai ba, da entire North East zan ga maka. Ba taɓa samun ɗan majalisa da ke wakiltar mutane da ya abin da yi ba.
A duka tarihin Taraba.
Ba Taraba kaɗai ba, na ce maka North East.
Oh, North East gaba ɗaya?
The entire North East, ba Taraba kaɗai ba.
To.
First time ne yanzu ya zo, yanzu ya fara shekaransa 2 da wa'insu watanni a office. Ya yi ababen da ban ga sa'ansa ba, ban ga kuma wanda ya taɓa kimanta abin da
Akwai irin su Sanata Danjuma Goje, akwai su.
To ai an ka duba su Danjuma Goje sun yi gwamna shekara 8, ka gane, suka dawo sanata, amma duk wa'innan abubuwan da shi wannan ya achieve a yanzu, in ka duba a lokacin su, sai dai ka kimanta wasu abubuwan ka ce sun yi suna gwamna, ka gane, ba wai sun yi suna
To amma yi min magana waɗannan ɗalibai da
Wayannan ɗalibai 40 ya tura su zuwa India su je su karanta courses, special courses wanda zai taimaka al'umma in terms of gefen lafiya da kuma gefen da ya shafi menene, what is it called?
Ilimin zamani.
Ilimin zamani da ake na kwamfuta da sauransu. Kaga wannan abin ba ƙaramin taimaka al'umma zai yi ba da sauransu. Mutane 40, 'ya'yan talakawa wanda iyayensu ba kowa ba, wani man kaji tarihin iyayensa sai ka fashe, sai ka kuka. Suna wanda sun da sani hawaye, babarsa itace take zuwa noma, ta je ta yi noma, ta samo itace ta sai ga ɗanta ya faɗa cikin wanda yau ba ma zai zo Abuja ba, zai ƙetare Abuja ya shiga jirgi har zuwa inda ya je karatu.
Eh, don ta kula da shi. Tafi ƙasar waje, eh.
So ire-iren su ne gabaki ɗaya 40 'ya'yan talakawa ne aka zaɓe su, kuma masu ƙoƙari, masu hazaƙa.
To.
To kaga ai wannan ba ƙaramin abu ne.
To. Gaskiya ne. Bari kafin na dawo gare ka, barista, kai ɗin nan jigo ne a siyasa a jam'iyyun da kai na baya, yanzu kana jam'iyyar APC, kuma kun sha yi wa mutane alƙawura a yayin yaƙin neman zaɓe da sauransu. Yanzu mu kalli shugaba Tinubu da jawaban da ya yi da alƙawuran da ya yi kafin ya hau kan karagar mulki. Za mu iya cewa an ɗauki hanyar gyara, duk da dai akwai raɗaɗi na janye tallafin man fetur da ya yi, wanda kuma a kansa ne 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa har kawo yanzu.
Ya, tabbas wato dukkan ɗan siyasa ya sani cewa lokacin da yake neman takara yana da wasu ƙudurori da yake gaya wa jama'a zai yi. To amma kasancewa bai hau kujeran ba a lokacin, abun da zai iya faɗa daban da lokacin da kuma in ya hau kujeran zai tarar.
Eh. Na gane. Eh.
Saboda haka ba lallai ne a samu gamsuwa kashi 100 bisa ɗari na abun da kai alkawari za ka yi ba.
Eh.
Amma dai abu ɗaya da duka aka ittifaki a Najeriya a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe shine wannan magana na tallafi wanda ake gani ya kawo ya janyo dabarbarewan harkoki a Najeriya.
Eh, haka.
Dukkan 'yan takarar da suka yi takara a wannan lokaci kowannensu ya yi ittifaki cewa inda har ya samu dama zai janye wannan tallafi, domin masana sun yi ittifaƙin cewa matsalolin Najeriya ya ta'allaka ne karankaf a irin kuɗin da gwamnati ke sakawa don tallafa wa shi man fetur.
Eh.
Amma abun tambayan shine, shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Yawwa, to shi ne.
Saboda haka ba za ka iya ba da ansa kai tsaye ba, kasancewa abu ne wanda barna ne akan yi shi lokaci ɗaya. Amma duk lokacin da aka tasu gyara sai an ɗau lokaci ana gyarawa.
Amma gyara.
An hau hanya, eh tabbas an hau hanya. Akwai raɗaɗi a cikin al'umma, tabbas ba za ka ce babu raɗaɗi ba. To amma kyakkyawan niyan gwamnati ake dubawa, kuma dole gwamnati ta jajirce wajen aiwatar da wasu abu, su kuma biya dole su yi haƙuri na zuwa wani lokaci.
Haka ne.
Na tabbata idan aka tafi akan wannan turba shekara 8, to za a ɗaura ƙasan akan wani yanayi wadda ba za a sauka ba. Kamar yadda shi shugaban ƙasa ya faɗa, idan wato raɗaɗi ya zama tarihi, Najeriya an ɗaura ta akan turba na ganin cewa dukkan abubuwan da ya kamata a yi domin a ga cewa an ci gaba a ƙasan an ɗaura shi a kai.
Gaskiya ne. Comrade, bari mu dawo kan ita Najeriya ɗin baki ɗaya a shekaru 65. Kai ɗan jam'iyyar APC ne kuma matashi wanda ka daɗe kana gwagwarmaya a wajen yin daidai. Ka gamsu cewa bayanan da shugaba Tinubu ya yi a yau cewa Najeriya ta hau hanyar da ya ce worst time end is end. Nigeria, worst time of Nigeria is end. Wato mummunan yanayi dai ya zo ƙarshe a tarihin Najeriya. Ka gamsu da waɗannan bayanai da yake?
Eh, to ƙwarai kuwa, bayanin da shugaban ƙasa akan da cewa ita mummunan hanya ta zo ƙarshe. In ka duba a gwamnatance, kowace gwamnati takan zo da nata yanayin da kuma nata salon, ko ba gaske ba ne? Shi shugaban ƙasa da ya zo tun daga 1960 ya duba antecedent na kowace gwamnati daga 1960 har zuwa kama kama yanzu, sai ga da cewa wata kwaskwarima za a mata da matsaloli da ake samu baya, wanda nan gaba kar a samu wannan matsaloli. Kaga wannan hanya ya ɗauka shi sace da cewa ai yanzu dukkan matsalolin in Allah da za ta zo ƙarshe.
To amma an ɗauki hanyar kamar misali tattalin arziki da har yanzu duk da dai mun ga kwanan nan ana magana cewa Najeriya ta ƙara adadin yawan gangar mai da take haƙowa zuwa kasuwar duniya, amma har yanzu in ka kalli dala da yadda take da hauhawar farashi da sauransu, za a iya cewa tattalin arzikin nan yana miƙewa.
Ai kamar magana barista ya faɗa ne. Ka gane? So ita tattalin arzikin da sauransu already dama ita gyara in za a yi, ka gane, ba lokaci ɗaya ake gyaran ba.
Ba kamar yadda ake barna ba.
Ba kamar yadda ake barna ba. So an riga an yi barna, barnan ta riga ta wuce. To yanzu ƙoƙari ake a gada ya za a yi gyaran. So gujin gyaran dole ne abin da za yi ne a hankali a hankali. Kan mutum ne kada yanzu ai kana expecting kariya lokaci ɗaya kai, amma expecting lokacin da ya tashi da masa jinya fara tafiya.
Haka ne.
Da kai wasu point da zaka ɗauka ma kamar ba jinya ake ba, ko ba shine gaskiya ba, yana zaune a ƙasa. So kaga yanayin da ita kanta yanzu Najeriya take ciki kenan, da kuma yadda shi kansa shugaban ƙasa yake ƙoƙarin ya ga da cewa ya zai saita ita kanta Najeriya nan gaba, kafin in Allah ya bashi iko ya gama shekara 8 yana mulkin Najeriya, ya setting wata hanya da duk wanda ya zo in zai ɗau wannan hanyar ne ba a samu matsala a Najeriya ba.
Haka ne. Ana ta cece kuce akan maganar sake dawowar tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan a karagar mulki ko a takara da ake ta kiraye-kiraye. Na gafa da shugaban kasa ta ɗauki zafi ƙwarai da gaske, inda ma yanzu ya zama babbar wato maudu'in da ake tafka muhawara a kai. Shin a shari'ance ma shi shugaba Goodluck Jonathan yana da iko ya sake dawowa a matsayin shugaban kasa, duk da dai ya yi takara a 2015 na neman wa'adi na gaba din ya faɗi, amma a tsarin doka na shari'a ya riƙe ya ƙarasa wa marigayi Umaru Yar'Adua, ya zo ya yi tasa, yanzu in ya dawo ba wa'adi uku kenan ba?
To, na farko dai wannan magana ne da ya shafi doka. Shin shi mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan yana da hurumi ya sake tsayawa takarar mulkin Najeriya ko baya da shi? Wannan magana ne wanda an yi shi a baya har an je kotu, kuma akwai hukunci na kotu, babban kotun tarayya da ke Yenagoa a Bayelsa, inda ta ba da hukuncin cewa yana da hurumin da zai iya sake tsayawa takara. To amma kamar yadda ka sani, hukunci ne wadda ya tsaya a kotun farko. Kuma a tsarin shari'a na Najeriya, bayan kotun farko, wato ita Federal High Court, akwai Court of Appeal, sannan kuma akwai Supreme Court. So kenan mun ka iya cewa idan su waɗanda suke ganin cewa bai cancanta ya sake tsayawa ba, ba su amince da hukuncin wannan kotu ba, za su iya nausawa domin su je kotun ɗaukaka ƙara, bisani kuma su je kotun koli ta Najeriya. To amma wannan ɓangaren shari'a kenan. So in ka dawo ga yanayin siyasa, shin akwai buƙatan a samu adawa a siyasa ko babu? Kaga adawa mai ƙarfi ana buƙatar shi a siyasa domin ya an gazar da mutane ko kuma ya ankarar da su shugabannin da suke mulkin kan cewa fa ba su kaɗai ba ne.
Amma wasu na zargin shi shugaba Tinubu ko APC din da haɗiɗiye wannan, kamar single party system ake zargin APC.
To idan ka ce zargi, kaga abu ne wanda ba za mu zauna a nan mai magana a kai ba.
Gaskiya ne.
Yawa, zargi wani abu ne daban wadda sai a bayan fage ake yin shi. To amma dai abin da ya bayyana wa mutane shine shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Yana da buƙata ko kuma wasu suna da bukatan ya zo domin ya tsaya takara, domin a tunaninsu suna ganin kamar cewa shi ɗin yanzu shine yake zai iya bawa Najeriya irin shugabancin da take buƙata.
Comrade, me yasa kamar jam'iyyar APC kun fara razana da aka ji maganar Jonathan Jonathan? Shin wannan ba tsoro ba ne tun yanzu da za a fara cewa bai kamata ba, kaza kaza, ana ta surutu?
Ai ba tsoro ba ne. Ai me yasa na ce maka ba tsoro ba ne? Kamar magana da kake faɗa ce da cewa bai kamata ba. Ai bai kamata ba an yi shi baya, ai a lokacin da shi yake shugaban ƙasa, ko ba gaske ba ne? An ce da cewa ai bai kamata ya ƙara neman takaran ba. To tsoro mai APC da ta ji? APC ba ta tsoro.
Saboda ya yi abubuwan kirki da 'yan Najeriya ke tunawa da shi, ana ga idan ya zo ya tsaya takara a jam'iyyar PDP fa, lallai APC kuma za ta iya.
To ai abubuwan kirkin da ya yi a wannan lokacin Sam a wannan lokacin me yasa 'yan Najeriya suka ce da cewa suka Allah wa dare da shi, ko ba gaske ba ne?
Shan kai.
A nan garin Abuja ba kai ba ka zauna ba. Muna masallaci da kuma coci ba isa ja a yi bauta ba a lokacinsa.
Eh, to wannan ai ba laifinsa ba ne ko?
To ba laifin wane ne? Wane ne shugaban kasa in ka ce ba laifinsa ba, Malam Umar?
Wato ni ina ganin ita mulki, kasan babu wanda zai hau ita mulki ba ta son kishiya.
Ba ta son kishi.
So komin kyan shugaba, idan aka ce wani ya taho yana neman kujerarsa, ba a raina abokin hamayya.
zai nema, Ba a raina abokin.
Sau da haka ba wani abun la'akari ba ne idan aka ce gwamnati ta damu da shugaban Jonathan. Na ɗaya dai, ba za ka iya cewa shi shugaba Jonathan ɗin nan ba sananne ba ne a Najeriya. Sananne ne tunda ya yi shugabancin ƙasar nan, yana da mutane a kowane jiha a ƙasar nan, kuma tabbas mutanen nan nasa ba sa jin daɗin abin da ke wakana a wannan gwamnati. Saboda haka za su iya rufa mai baya kuma zai iya tasiri sosai. To amma zai kada gwamnatin APC ko ba zai kada gwamnatin APC ba, wannan kuma kaga lokaci ne zai iya nunawa. Amma dai abin da ya bayyana ko kuma abu na zahiri shine babu wani shugaba da yake son kishiya. Dole ne, ko kai ne yau aka ce kana neman shugaban kasa, dole ne gwamnati za ta ji kamar, saboda mulki na Allah ne. Wa ya sani cewa ko lokacin ka ne da Allah ya yi?
Gaskiya ne.
So ba wani abu da damuwa
Bari in je da kai jihar ka ta Taraba. A jihar nan kusan za mu ce da gwamna da sanatocin nan guda biyu da mafi yawan 'yan majalisa na tarayya duka a jam'iyyar PDP ne. Akwai hope, kuna da ma kwarin gwiwa cewa APC za ta karɓi Taraba?
To ai yanzu abin da ke akwai shine shi kansa gwamnan jihar yana bara yana
Zai sauya sheka ne ko?
Yana so sauya sheka zuwa ita jam'iyyar APC.
Oh, a yanzu haka ake magana.
Yanzu haka Shekaran kansa abin da ke kasa kenan, abin da muka ji kenan da kuma abin da muke gani yanayin take-takensa ke nuna kenan. In ba haka ba, akwai zaɓe da aka yi kwanan na by election na dan majalisar jiha tsakanin APC da PDP. APC ta ci zaɓe. So wannan abin kaɗai barazana ne ga shi ai, kuma barazana ne ga duk wani ɗan PDP da ke jiha, ya gwada cewa in dai za a dawo zaɓe a 2027, in Allah ya da APC za ta yi karɓan jiha, ko da kuwa gwamnan bai dawo ba in yana.
Amma kuna maraba da dawowa tasa idan zai dawo? Kamar wasu na ganin cewa kun fi son a riƙa rabawa, kowa ya ja zugarsa, maimakon a zuwa haɗa kai kamar yadda ake zargin Taraba ba haɗin kai.
To ai kamar maganar da barista wani magana anan, ka gane, ita gwamnati dole dole ne duk abin da gwamnati za ta yi ta samu kishiya. So idan gwamnati yanzu, ita gwamnati Taraba ba ta da kishiya da wuce APC. So idan gwamna ya dawo APC, A bari, in gwamna ya jawo shi da APC, ko ba gane ba, to me zai kasance?
Akwai ADC kuma fa.
Kasan ita siyasar Taraba daban take da siyasar Bauchi, daban take da siyasar Kano, daban take da siyasar wasu jihohi, wanda wata jam'iyyar za ta iya zuwa da zuwanta, ka gane ai, ta samu karbuwa fiye da ita jam'iyyar da take kai. So in wata jam'iyyar na kai, ana duba abu biyu ake dubawa: wa suke da jiha, wa suke da central government, which is national. So idan national da ƙasa suna nan, to duk wani jam'iyyar da za ta zo fa sai in ta yi da gaske.
To magudi kenan za a yi, ko nuna ƙarfi?
Nuna ƙarfin dai, kuma gaske bace, tunda ita siyasan Najeriya da ake an zuwa wani lokutan, waɗansu gujajen ba tsayawa ake a yi gaskiya ba, ko ba gaske ba ne, da tsaya nuna ƙarfi da sauransu. To shine matsalan kenan kawai ba.
Barista, bari mu je jihar ka ta Bauchi. Nan ma PDP ta yi kaka gida.
A nan Bauchi. Akwai yiwuwar ku sake dawowa? Saboda a cikin jam'iyyar APC ma kamar ba a samu daidaito ma tukuna waye ma zai takara, wane ne ma sabon jagoran da ake jin cewa kuwa tsakanin ku na 'yan takara ma za ku mai da hankali.
To, kamar yadda dai nake gaya maka shine shi siyasa yanayi ne wadda kowane yanayi yana zuwa da irin variables ɗin shi. Tabbas idan ka ce APC za ta iya dawo gwamnati a jihar Bauchi, ina iya ce maka eh, APC za ta dawo. Kashi 90 na ra'ayin al'umma ya nuna cewa ba su Tabbas, saboda abubuwan da suke faruwa a jiha din ba wani abu ne wadda mutane suka tsammanta zai faru ba.
Kashi 90 cikin 100?
Saboda haka idan ka duba yadda PDP ta dawo, jam'iyya ce ta mutum ɗaya a ita jihar Bauchi. Saboda haka mutane kuma ba su gamsu da irin abubuwan da ya faru a cikin shekara 6 ɗin nan da gwamnati.
Kamar ya ta mutum ɗaya? Babu kwamishinoni da makarrabai ne a
Wa'annan mukarrabai kace, in ana magana mutum, ana magana wa yake da madafan iko a hannun shi. In ka lura, kusan gwamnatin ta mutum ɗaya ne, gwamnati ce ta yan uwa da abokai, da kuma ba ta gaza wajen ba wa mutane haƙoƙinsu, musamman irin abubuwan da ta yi alkawari za ta yi lokacin da take neman mulki ba. So da haka mutane a zaƙo suke zaɓe ya zo domin su canja ita wannan gwamnati, bisa la'akari da yadda ta gaza gaya wajen cika alkawarorin da ta yi wa al'ummar jihar Bauchi.
To, comrade, mu sake dawowa dai gwamnatin tarayya. Akwai jam'iyyar ADC, na ga duka kuma ba ku taɓa wannan jam'iyya ba. Na ɗan taɓo ta a Taraba, ka ce babu, amma mu dawo tarayya ɗin. ADC nan ba barazana ba ce har ila yau? Ana magana Jonathan zai takara a PDP ne, ga kuma ita ADC.
To, ai ita jam'iyyar dole ne duk yadda za a yi a gwamnatance a samu ita jam'iyya ɗaya ko biyu wanda za ta zama ita gwamnatin barazana. Ita ADC ai coalition ne ai.
To ai yanzu suka fara ai.
Wa'insu mutane from different jam'iyya, ka gane ai, suka barta suka shigo ita jam'iyyar ADC, ba saboda komai bane, saboda rashin ganin kyautatawa da kuma jin daɗin su a wani gujin da nasu son zuciyar da suke gani. Shi yasa suka ga da cewa ya kamata su zo su form wani alliance. To, babu yadda za a yi idan kana gwamnati a kai, in aka ce maka alliance, mutane na zuwa daga jam'iyyoyi daban-daban su zo su forming kansu a wannan jam'iyya. Babu yadda za a yi kana shugaba ka ce da cewa wancan bai zama maka Barazana ba, sai dai
barazana. Kamar yadda barista ya ce, ba a rena maki ko
Wannan haka ne. Ai ko shi Jonathan da ake magana a yanzu, Jonathan babu, har yanzu Jonathan bai fito ya ga 'yan Najeriya zai takara ba, kuma ga jam'iyyar da zai takaran ba. Ka fahimci abin? To, har yanzu 'yan Najeriya na kallon a Jonathan zai takaran, in ma zai yin, zai yi a PDP ne ko a ADC? Ka fahimci abin? Because har yanzu in ka dubi ADC ita kanta ba ta da tsayin leadership ai, ko ba gaskiya bane? Tunda ba su kai lokacin da za ga wane ne za ba wannan, wane ne za ba wannan ba, ba kai lokacin ba ko.
Barista, yanzu babban maganar da ke ƙasa wanda 'yan Najeriya suka mayar da hankali shine akan wane ne zai gaji shugaban hukumar zaɓe na ƙasa, wato Professor Mahmud Yakubu, ɗan jihar ta Bauchi. An yi ta cece kuce akan su Ayo Salami, akwai Barista Abdullahi Muhammad na Kogi, yanzu kuma ga wani Professor wane ne na na Amupitan.
Josh Amupitan.
Yawa, Joseph ne ko? Ya ka kalle wannan dambarwa ta maye gurbin shugaban hukumar zaɓe?
To, kamar da yadda ka sani, kowa ya sani, shi shugaba na yanzu na ita wannan hukuma, wa'adin mulkinsa, wa'adin aikinsa zai kare a watan da muke fuskanta. Kuma a bisa tsarin mulkin Najeriya a yanzu, shugaban kasa shi ke da hurumin sunansa wadda yake so wa su majalisa domin su tantance To amma har yanzu ita fadan gwamnatin Najeriya bata fito ta ce ga mutum ɗaya wadda take so ya gaji wannan kujera ba, sai dai kawai hasashe da mutane suke yi.
Ya ayyana. Amma sai sun tantance.
Kuma ban cika son magana sosai akan hasashe ba, saboda jiya an ce wane ne, shekaran jiya an ce wane ne, kuma Gashi ana maganan shi Professor Joash Amupitan.
Yau za a ce wane.
Shi dai wannan dan taliki farfesa ne na shari'a, Wato akan dokoki.
A Jami'ar Plateau.
Ana tsamman Jami'ar Plateau yake, kuma ya shahara ne wajen law of evidence, wato dokokin shaida.
Shaida, oh.
Yawa, kuma kaga ya fito kenan daga North Central na ƙasar kenan. Wadda kuma ina ganin cewa hakan, in har hakan ya tabbata, kamar za a samu cece kuce sosai, ganin cewa shi kansa shugaban jam'iyyar APC din dan wannan yanki ne.
Arewa ta tsakiya.
Ɗan yankin ne, kuma ɗan
Kuma zai wuya ina ga a ce hakan ya faru, amma dai ba abu ne wanda bai iya yiwuwa ba.
Ba doka ba ne.
To amma ala kulli halin, abin da dai duk ake fata shine duk wanda zai gaji shi Professor Yakubu ya kasance mutum ne wanda zai iya ɗorawa fiye da abin da shi Yakubu ya yi, don wannan shi ke iya nuna cewa Najeriya ɗin za ta ci gaba. Muna buƙatar a samu shugaban hukumar zaɓe wanda zai iya tsayawa akan kafarsa kuma ya gaya wa gwamnati ko ya yi aikinsa yadda doka ya ce aikinsa, duk da dai dokan ne masa talala. To amma dai akwai buƙatar mutane su fara gwada independence su truly in har aka ba su irin wannan kujera.
Comrade, an daɗe ana zargin shugaban ƙasa mai ci da juya hukumar zaɓe sai yadda yake so za a yi masa. Kana ga an fita daga irin cikin wannan zargi na cewa za a naɗa mutumin kirki kamar yadda barista ya faɗa, kuma har ya zo ya yi abin da ya kamata? Don an zargi Farfesa Yakubu ɗin nan da magudi da ayyana waɗanda ba su ci zaɓe ba a wurare da yawa, ga misali 'yan adawa.
Kasan ita kace ai zargi ake, ko ba gaske ba ne? Zargi kuma ai ba gaskiya ba ne.
Haka ne.
Ko ba shine gaskiyar magana ba? In zargi ake da kasan dama ai kamar ɗalibi ne a makaranta. A lokacin da in ya rubuta jarabawa, in ya faɗi jarabawa, ba ya ce kansa ya faɗi, sai dai ce malamin ya kada shi. Ka fahimci abin ai? A lokacin da kuma lokacin da in ya ci jarabawa, malamin ya bashi, sai ce da cewa a wannan lokacin a na ci kaza. To kar ka manta, Attahiru Jega, Professor Attahiru Jega yana shugaban zaɓe na ƙasa baki ɗaya, kuma aka yi zaɓe, aka yi ya shugaban ƙasan da ake tunanin shi ya kawo san, ko ba gaske ba ne? Da aka ci, da wanda ya ci zaɓe ɗauki zaɓe ba sa.
Wace ƙasa kace?
Nan Najeriya.
Oh, nan Najeriya.
Ina magana Professor Attahiru Jega.
Eh, haka ne.
Ko ba shi ne gaskiya ba?
So
kaga zargi ne na wanda idan abin suna gada cewa bai favorin nasu, zaɓen bai favorin nasu ba. Ka gane ai, su fito su irin da batancin su da zargin su, wannan ba sabon abu bace, ko ba shine gaskiyan ba? Amma kamar da barista ya faɗa, dole ne yanzu in za a kawo wani, mu a namu shine a kawo wanda at least zai daura daga yanda Yakubu shi ya tsaya. Sannan kuma su tsaye da gaske, because independent da ake ce independent ɗin nan, dole ne sai sun tsaya su exercising power su, ka gane ai, ba tare sun zama karen farauta ga wani dan siyasa ba ko kuma ga wani shugaba ba.
Sannan ƙarin bayani.
Yawa.
Ƙarin bayani shine ya kamata mutane su gane cewa duk yadda shi shugaban wannan hukuma yake so ya aiki, akwai matsaloli da yawa da suka dabaibaye shi bisa ga yadda ake naɗa shi wannan shugaba na wannan hukuma. Wato akwai buƙatar ne ya kasance shi wanda zai hau wannan kujera ya zama ba mutum ne wanda shugaban ƙasa ne zai naɗa shi ba. Ka gane ai?
A zaɓo shi
Akwai buƙatar mutum ne wadda
Akwai wanda suka ba da wannan shawarwari.
Akwai shawarwari da yawa wadda kuma kaga hakan yana buƙatan sai an yi gyaran mulkin Tsarin naɗa shi ɗin.
Sai an gyaran ita dokar ƙasa.
To in dai har ba a yi haka ɗin ba, to zai kasance akwai cikas sosai, kamar shi duk wanda ya hau wannan kujera da wasu irin talala wadda ba za su iya ba shi dama ya aiwatar da aikinsa yadda dace ba.
ya kamata
Saboda su 'yan majalisu su ne babban aiki yake kansu ganin cewa sun gyara wa wannan dokan mulki da yake ba da daman a naɗa shi shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ba.
Yawa, to har ila yau dai akan maganar shugaban hukumar zaɓe, ko kuma bari mu kalli yanzu saboda lokaci ma ya fara hararen mu, a Najeriya a shekaru 65 ta zama dattijuwa yanzu, ba matashiya ba ce, ba samartaka, ba ƙuruciya, ba komai. Wani fata kake nan gaba?
Fata da nake wa Najeriya shine ƙoƙari da waɗanda suka gabata suka ba da rayukansu da ƙarfinsu da iliminsu suka samo wa Najeriya ita kanta 'yanci.
Da kuma gudumawa da suka bayar, a samu mutane masu kishi wanda za su ba da gudumawansu wa ƙasar nan fiye ga wa'innan mutane. Shine fatan da nake wa Najeriya.
To na barista, me fatanka matsayin?
Tabbas ba za ka iya cewa babu ci gaba ba a cikin wannan shekara 65, amma hakika akwai abubuwa da yawa wadda za a so a ce ƙasar ta fi haka. Fata na wa Najeriya shine sauran shekaru da suka rage mana ya kasance mun samu ƙasa wadda talakan Najeriya yana iya tsayawa ya dage akan wadda yake so, kuma ya zaɓi wadda yake so kuma a bashi. To fa amma akwai buƙatar su mutane su gane cewa babu fa wanda yake ɗaukan yanci ya baka haka kawai, wato ba a samun yanci cikin ruwan sanyi. Yanci dai mun samu daga turan mulki. Idan ka duba shi kansa wannan yanci da aka samu, ba a same shi cikin ruwan sanyi ba, sai da aka yi gwagwarmaya. To sannan mutane in suna so har su samu irin gwamnatocin da suke so, walau a jiha ko a tarayya, fa dole ne fa sai sun tsaya kan damatsansu, sun yi siyasar son ƙasa ba son kai ba, sannan kuma su jajirce, su cire kwaɗayi wajen masu neman madafun iko a hannunsu, ta yadda za su iya dagewa akan abun da suke so, domin samun abun da suke so shine yake iya ba su abun da suke so. Amma duk lokacin da suka sai da mutuncinsu, suka sai da 'yancinsu ta hanyar karɓan ɗan abun da bai taka kara karya ba, to fa tabbas wanda ya shiga motan kwaɗayi dole zai sauka a tashan wulaƙanci.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, yanzu za mu miƙa filin zuwa gare ku don ku shigo ciki ku tofa albarkacin bakin ku ko yin tambaya ko ƙalubale ko ƙarin haske da makamantansu. Amma kafin haka, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Dakace mu. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV Abuja, muna taya Najeriya murnar samun 'yancin kai a shekaru 65.
Barka da 'yancin kai.
A madadin sashen Hausa na Kaftan TV Abuja, muna taya Najeriya murnar samun 'yancin kai a shekaru 65.
Barka da 'yancin kai.
A madadin sashen Hausa na Kaftan TV Abuja, muna taya Najeriya murnar samun 'yancin kai a shekaru 65.
Barka da 'yancin kai.
A madadin sashen Hausa na Kaftan TV Abuja, muna taya Najeriya murnar samun 'yancin kai a shekaru 65.
Barka da 'yancin kai.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, Wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙashi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙashi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan To haka yake, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To yanzu kamar yadda muka ambata, filin naku ne, ku kira, ku shigo, ku bayyana ra'ayinku kuma ku tofa albarkacin bakinku a cikin shirin a yayin da Najeriya ke cika shekaru 65. Me ra'ayinku akan cika shekaru 65 na Najeriya? Me ra'ayinku kuma akan jawaban da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ga 'yan Najeriya a yau, a safiyar yau, inda ya taɓo batutuwa daban-daban? Ga kuma sharhin da su bakinmu suka yi a dai wannan zaure. Da haka muna maraba da kiraye-kirayen a shigo don a tofa albarkacin baki. To ga dai lambar akan akwatin talabijin ɗinku, ku shigo ku tofa albarkacin baki. To ina ga kafin mu fara samun kira na farko, bari mu sake komawa ga a batun rashin tsaro ɗin nan. A yau ne ranar 1 ga wata aka yi cewa jirgin nan mai jigila na ƙasa, wato jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna, zai koma bakin aiki tun wani haɗari da ya yi a baya wanda ake tunanin ka akwai za a bi diddigi ma a gano meye musabbabin abin da ya haddasa haɗarin. A baya wannan jirgi ya yi ta fuskantar barazana na wato hari da sauransu. Shin ya ka kalli tafiye-tafiyen 'yan Najeriya a yau?
Tabbas, shi wannan jirgin ƙasa yana taimakawa gaya wajen sauƙaƙe hidimar sufuri a Najeriya. Kuma rashin wannan jirgi a kan hanya ba ƙaramin naƙasu ba ne wa mutane da dama. Da wasu ya zuwa yanzu sun ma daina tafiyan, suna jira wannan jirgi ya dawo. To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, yau ne wa'adin da su hukumomin sufuri na ƙasa suka bayar na cewa jirgin zai dawo bakin aiki. To in hakan ya tabbata, tabbas mutane za su yi farin ciki, kuma ci gaba ne sosai ya kasance hukumomi su yi magana kuma su
Ina ga barista, an ce min layinmu yana da tangarɗa, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Daga wajen
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To da za fatan za a gafarce mu bisa ga wannan tangarɗa. Ina ga mai kiran farko a kan layi. Assalamu alaikum.
Hausa, kana tare da mu? Ɗan Hausa? Assalamu alaikum. To ina ga kamar ɗan Hausa ya tafi, bari mu ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Babban yaya, barkanmu da asuba.
To Mu'azu, barka da shigowa, yaya Plateau?
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi da kai da manyan baki.
To amin, amin ya Allah.
Tsakani da Allah, farko ba zan fara da babban yayan mu ɗan Taraba.
To.
Wato maganar da ya faɗa na tsohon, ni ɗan PRP ne cikakke.
To.
Amma ba maganar jam'iyya ba ce, ya ce lokacin Jonathan ai ba a iya sa ba a samu damar zama a Abuja ba. To yanzu kuma zamanin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ƙarƙashin jam'iyyar APC. Yannan zaman da ba a samu a baya ba Abuja, yanzu ana samun zaman a jihar Zamfara, ana samun zaman a jihar Katsina, ana samun zaman a jihar Sokoto. Wannan tambaya kenan. Wannan ko maganar cikar kuma 'yancin Najeriya 65. To tsakani da Allah, ni ba zan yaba wani shugaba a yanzu da muke da shi ba. Amma a jam'iyyance mun yaba musu da cikanta, amma a matsayina na Mu'azu, ni ba wanda zan wa addu'a sai dai manya-manyan mazan jiya irin Sir Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya ji kanshi, irin Sir Ahmadu Abubakar Tafawa Balewa, wanda mutanen nan su suka yi saran daji, muka zo muka tarar da ƙarshen gwadabe, wanda har wani tinkawo yake da nuna isa yake a kira shi Sardaunan guri kaza, wani har biyan ma kuɗi yake yi don a bashi sarauta a naɗa shi Sardaunan guri kaza.
To Haji Mu'azu, da yake muna da ƙarancin lokaci, watakila in za ka takaita mu samu mu ɗaga wayoyi kaɗan.
To Allah ya saka da alkhairi da su wasu Nnamdi Azikiwe da sauransu da suka yi wannan gwagwarmaya, Allah ya raya gidansu.
To Allahumma amin.
Babban yaya, da fatan za a koma gida lafiya.
To Haji Mu'azu, muna godiya, shugaban PRP daga na jihar Plateau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, yau muna da matsalar network.
Yawa, to ɗazu muna ta abin nan kuma ba mu ji ka ba.
Mayan bakin ka sai sharfi, amma bari ta yi a gurguje don saboda kamar yadda ake cewa ranar da aka samu yancin kai ne, amma dai gaskiya mu dai ba rana ce ta bakin ciki a gare mu.
A yau din?
A yau danga a tun jiya ma dai har zuwa yau, Umar Gombe, billahi lazi a yanzu kai ko a ciki a BC yanzu ba za ka samu wurin wuce ba akan dan mutum da barawo ya koro a daji. A yanzu magana da nake gaya maka, idan ba wanda suka rage ba gidan da ba za su shiga.
A Ibeto?
A yau, a yanzu magana da nake da kai, to saboda haka wagga Bace a gare mu mu.
A jihar Niger.
To sai magana babban bako da yake magana sanata su da suke da shi, ina so ya sani wa naka shine naka, kuma naka shi yake maka amfani. Mu sanatan shi bai da amfani a gare mu. Ya sani cewa wai ba a taɓa yin shi a Najeriya ba, a'a, ya tsaya, ya kamata ya kalaman shi ya takaita shi, tsaya a yankin a zuwan ɗin da sanatan shi yake.
North East, a arewa ta gabas ya ce gaba ɗaya.
A arewa ma ta gabas ai ba ka ga ba zan guda kenan ba. Wannan magana ta ce na goge mashi ita, babu ta. Na shi shi zan amfani shi yanzu, ni na shi bai da amfani a gare ni. Saboda ko a yaya ne na ko da yaya ta zan je yan kai kuka a gare shi, wata rana ya wata rana bai ba. Saboda haka da in zai fara da magana to zai a bakin yanke. Amma wannan magana ba gaskiya ba ne ya ce wai ba a taɓa yi ba a bakin arewacin Najeriya, wai wannan sanata ba a taɓa yi ba, gaskiya ba ne. Saboda haka wannan magana ya daina gaya muna ita. Ba za mu ba da bayani don muna cikin bakin ciki a yau, ba wai farin ciki muke cikin shi ba.
To watakila zai ma ƙarin bayani a kai an jima. To madalla, kila ko ɗan Hausa bai fahimce ka ba ko kuma, amma dai bari za mu sauka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga na Fati.
A to Alhaji Bashir, barka da shigowa.
To Malam Umar, ina muku fata alkhairi da kai da manyan baki.
To muna amsawa, muna amsawa. To kai ya kana cikin farin cikin ko kuwa kai ma bakin cikin kake?
To farin ciki dai tunda Allah ya sa mun wayi gari muna salloli, muna karanta karantar Qur'ani, muna kuma karantar da yara Alqur'ani suna ganewa. To mu kullum a cikin farin ciki muke, muna kuma taya kakan Najeriya murna da kuma fatan alkhairi da kuma fatan shugabannin Allah ƙara jiyo da hankalinsu su yi abin da ya kamata.
Muna son daga ita sabuwar shekarar da za a shiga, muna fatan Allah sa ta zama shekara na canji na alkhairi. Kuma fatan da muke yi wa ƙasar nan, shugabannin su ɗaura ta akan turba ta gari, musamman mu da za su mana wani abu ɗaya zuwa biyu. Har dai muna zaune kara da kowa kawai yana estimate ɗin mutanen Najeriya cewa miliyan 200, miliyan 250, miliyan 230, babu takamaiman lissafi.
Za a yi census, za a yi census a yi kwanan nan.
Yawwa, to yanzu kaga da za a shafe wannan lissafin, misali a ce a rinka ɗaukan datan da ake na aihuwa a asibiti na certificate da cewa yau an haifi yara kaza, yara kaza an rasa su, sai a ɗaura ƙasa akan saiti na cewa a mata nan a rinka mata gine-gine na cewa nan da shekara 2030, shekara kaza za su balaga, ga wajen da za su zauna, a yi mai kyau. To mu da za a ɗaura ƙasa a irin wannan saitin, to da za mu
To muna godiya, Haji Bashir, da yake ba mu da isasshen lokaci.
Muna wa wannan fili fatan alkhairi, kuma Allah da za mu kama hanyar Kano yanzu.
To.
Hanyar mu ta tafi in Allah.
Ah, masha Allah, masha Allah. To Allah ya tsare, Allah kuma ya kai ku lafiya.
Za mu ci gaba da
To Allahumma amin. Allah ya kai ku lafiya.
Lafiya da gama lafiya.
To masha Allah, masha Allah. To Allah ya sauke ku lafiya. Muna kuma roƙon addu'a ɗin kamar yadda ka faɗa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ma kamar ya tafi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Alhaji Umar, barka da asuba, barka da aiki tare da abokanan tattaunawa.
To Sale, ya Lagos?
Kai, alhamdulillah, ga muna Lagos kuma cikin kwanciyar hankali, cikin koshin lafiya, sai godiya Allah.
To masha Allah, masha Allah. Bismillah, mu je ra'ayinka akan cikar Najeriya shekaru 65.
To Alhaji Umar, ra'ayina akan cikin cikan shekara 55, alhamdulillah.
65.
Ga Allah da Allah nuna mana shekara 55 din muna cikin koshin lafiya. To amma ni a ra'ayina, Najeriya mun nan, Najeriya mun nan, rashin masu kishinta shine zai sa mu yi asarar kasan. Kasan Allah ya riga ya sauke kasa mai albarka, amma kuma ba a samu mutane masu kishinta ba.
To.
Ni a ra'ayina, ɗan Najeriya bai da kishin Najeriya, bai ma san daɗin menene kasa ba, menene kishin kasarsa ba.
Mafi yawa ko kuwa dai duka 'yan
Yawwa, domin me? Ka duba mana 'yan siyasa mu ma tukunna, na ɗaya ba su da alkibla. Su suna yin siyasa ne na neman abun duniya. Haka shugabannin mu yake neman mukamin, aka bashi sai ka ji sai ana zargin sa da ya azurta kansa ne kawai.
To wannan
Sa'annan kuma in ka lura, bangaranci da aka kawo a cikin sha'anin mulkin Najeriya ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Da bangaranci da addini da kabilanci, wallahi inda kasan ana da mai kishinta a matsayin kasa ɗaya ne, wallahi kasan nan Allah ya yi mana kasa mai albarkan da ɗan Najeriya ya kamata ya ji daɗi kamar ɗan aljanna. To amma Najeriya ba za ta ci gaba ba saboda babu mai kishinta, masu shugabanci da
To Alhaji Sale, muna godiya saboda yanayin lokaci.
Domin neman na kansu. Saboda haka babu mai kishi da rashin kishi shine zai sa ka duba inda ake kashe mutane, wai ko da daidai sau ɗaya ba za a iya dakatar da aiki ba domin a yi jimamin rayukan ɗan adam ba, ɗauki ran ɗan adam ɗan komai ba a Najeriya. Saboda haka ci gaba zai mana wahala. A tashi lafiya, Malam Umar.
To madalla, Sale, bari mu ɗaga kira ɗaya kuma minti 1 ne gare ka ina ga. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, to barkanki da shigowa. Hello, kina tare da mu? Hello, kina jin mu? To ina ga wannan ta tafi. Da na ce mun samu mace ta farko a kuma ta ƙarshe a cikin shirin. To amma a bisa ga duka alamu layin yayi mana halinsa. Bari in dawo gare ku, barista. Ka ji kiraye-kiraye, kai comrade kana da ƙalubale a nan har guda biyu, amma bari in fara da barista.
To Malam Umar, in ka duba za ka ga bisa abubuwan da mutane suke faɗa shine akwai babban gap tsakanin shugabanni da mutane. While shugabanni suna nuna cewa an samu ci gaba, su kuma talaka suna nuna ba a samu ci gaba ba.
talakawa
So wannan gap da ake samu shine ya kamata a ce an ɗinke shi kafin a tafi a matsayin ƙasa ɗaya.
Amma an ce kamar tarihi ya nuna cewa duk gwamnatin da ake yi, 'yan Najeriya ba su taɓa yaba ta ba, Hatta ta su Sardaunan da kuke magana, sai bayan ta shuɗe ake kewa.
To, ba ka iya raba ɗaya cikin biyu, ko ba haka ba? To, amma dai abun dubawa ne. Wato kullum mutane sukan duba wadda shugaban da yake kwalolo ne, ba sukan duba shugabannin kusa da su ba.
ba sa Ƙananan hukumomi, gwamnoni da
inda matsalolin yake kenan. Mutane kowa ya tashi zai kira shugaban kasa ya zage shi, ko ya kira gwamna ya zage shi, ya manta da shugabannin da suke kusa kusa da shi. Ta yaya ka tabbatar cewa su sun ba da irin gudunmawar da ka zaɓe su su bayar, ko ba haka ba? Wasu ma suna ganin cewa ba su suka zaɓe su ba, saboda haka ba sa musu fatan alheri, sannan kuma ba za su iya ma kama su da laifin rashin gudanar da aikin da kundin tsarin mulki ya ɗora musu ba.
Gaskiya ne. Comrade, a gurguje kafin watakila ka amsa kalubalen da aka yi kira har guda biyu daga Plateau da kuma Niger. Wannan zargi da ko kuma wannan batu da barista ya yi, mutane ba sa kallon shugabannin kusa da su, sai kullum a jefa laifi ga shugaban kasa. A wasu talakawan kansu ma ba sa duba kansu, watakila rashin kirkin ma wani lokacin daga talakan ma yake.
To, kasan kamar da barista ya faɗa, kasan ita kanta ita gwamnati stages ne aiko.
Eh, matakai.
Kuma matakali ne. A matakalin shine kowanne yana da haƙƙinsa akan al'ummarsa. A wannan matakalin shugaban ƙasa yanzu duk abin da zai a jiha turawa yake zuwa gurin gwamna. Gwamnan nan fa, karka manta akwai 'yan majalisun jiha, akwai chairmomin ƙananan hukumomi, sannan akwai kansiloli kowane ward. Ko ba shine gaskiyan ba? Menene responsibility din wayannan mutane? Me suke iya yi? Amma kaga gabaki ɗaya sai a talakawa yanzu 'yan Najeriya sai su neglecting wa'innan mutane gabaki ɗaya, su kawai da kai gabaki ɗaya kan wa'innan mutane. In aka tashi a zagi gwamna, in aka tashi a zagi shugaban
To, mu je ga wannan. An ce kayi maganar tsaro da Abuja ba a abin, amma matsalar tsaron kamar yadda Shu'aibu Mu'azu ya faɗa, Mu'azu Shu'aibu, baka yi magana akan Zamfara ba, baka yi magana akan Kaduna, Katsina, ga su Sokoto da faɗa har Niger din ma.
magana da ake Eh, to magana da ake faɗa, abin da ya sa na wannan magana a lokacin.
Kuma kai mutumin Niger ne ma ta wani.
Niger, Taraba duka, Bauchi duk ni ne. To ka gane, so a maganar da nake faɗa na lokacin, ai ban gama bayani akai ba, ko ba shine gaskiyan ba? E, Goodluck ya dawo. Goodluck fa ya taɓa shugaban ƙasar Najeriya a lokacin da in baka manta ba, a nan Abuja zuwa Kano da mota da hoton Goodluck, an yi a samu wanda zai iya tuka motan ya tai daga Abuja zuwa Kano, an gagara samu. Kaga akwai kiyayya, ko ba shine gaskiyan ba? To idan lalle wanda da mu kisa Allah wadare da shi game ga abubuwan da ke faɗi, ɗan North East ne. Magana da yake faɗi a North West ne. A North East a lokacin, ina ga maka, kusan local government, ana da local government kusan 17 wanda ga baki ɗaya babu shiga babu fita, badda ma state capital da sauransu. Kuma shine gaskiyan abin ba? A lokacin ba ma ba mai yayi yawa tashi nan Niger da ke magana, bom da ya fara tashi daga 'yan Najeriya hankali a nan ma da tashi ranar Sunday. Ranar Juma'a ana sallah a masallaci a Kano, bom ta tashi guda A nan Abuja kuma Nyanya da nake magana, har kusa da nan Force Quarter, nan Force Quarter, gidan tsaro kenan ga baki na Najeriya, a lokacin sun fuskanci barazana a lokacin da Goodluck ke shugaban ƙasar Najeriya.
A yaya ma ka mance?
Kuma shine gaskiya ba? Shi sana cire cewa in terms of tsaro akwai abubuwan da an manta da shi.
To, ba na so in ɗauke ka can na ɗan Hausa da ya ce sanata ka tsaya a iya jihar ka, watakila ya ce a North East ɗin ma, arewa maso ba jiha ɗaya ba ce, don haka watakila shi ka sani.
Shi ai shi bai gane ba ne, bai gane me nake nufi ba. Faɗan da na yi a hakan ba wai na faɗe shi ba ne a ka, ko ba gaske ba ne? Ban kuma ce da cewa shi sanata ya fi kowa, ka gane, aiki wannan ɓangare ɗaya na santare, ko ba gaske ba ne? Na wannan kai magana kace da cewa ai wannan harka ta scholarship gwamnoni ke yi.
da ilimi, Eh, haka.
Ko ba shi ba ne gaskiya abin? A Najeriya da an sani yawancin waɗanda suke wannan abubuwan gwamnoni ne.
Gwamnoni ne. Gwamnonin ma ba kowa.
Ba kowa ba ne. To wannan sanata ne ba a North East da muke da shi, Bauchi, Gombe, Taraba, Yobe, Adamawa, ka gane ai, Borno nake magana, ba abin da ya shafi Niger ba, ba abin da ya shafi Kano ba, ba abin da ya shafi Kebbi, Sokoto zuwa nan ba.
To shikenan, to muna godiya ƙwarai da gaske. Barista, kai babu ƙalubale da ko ba su ji ka da kyau wani?
Sun ji barista ne saboda san barista.
Lalle.
Kasan lauya akwai magana.
Yawa, yana kakkaucewa maganar da zai faɗa. To, masu kallon mu, duka duka a nan zamu dasa aya a cikin shirin na wannan safiya ta ranar 'yanci, wato ranar Laraba 1 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2025, wanda kuma na mance ma ban taya jihata ta Gombe ba, ita ma a yau ne take cika shekaru 29 da samun 'yancin kai a irin wannan, da samun jiha a irin wannan rana ta 'yancin kai. To, a madadin bakin namu, Barista Ahmad Umar Faruk, wato dan siyasa, tsohon dan takarar gwamna a jihar Bauchi, da kuma Comrade Jamilu Bawa, wanda mataimaki ne na musamman ga Sanata David na jihar Taraba, wanda kuma yake a shugabancin kwamiti na ƙananan hukumomin birnin tarayya Abuja, a madadin Mr. Suleiman Hassan da tawagarsa da suka naɗi wannan shiri, yayin da Febo da Aisha suka sada mu da ku, a madadin Ruben Okala, shugaban wannan gidajen talabijin na nan da ke a Kaftan da ke Abuja, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.